Karim. To idan aka yi maganan Mujaddadi Shehu Usmanu Dan Fodiyo, kamar wadda an ka san shi nan ƙasar, wasu sun san shi Dan Fodiyo, wasu kuma sun san shi Shehu. Amma ainihin suna ne Usman. Nan ƙasar Hausa mafi yawan duk wanda aka laƙaba ma suna Usman, to ana kira ne Shehu, da tunawa da shi Shehu Dan Fodiyo. Kuma shi Shehu Mujaddadi Dan Fodiyo ɗan Muhammadu Fodiyo ne. Shi kuma Muhammadu Fodiyo ɗan Muhammadu Salihu ne. To haka dai suka yi ta tafiya har domin sun samo asali daga wani gari da ake ce ma Futa Toro. A halin yanzu ita Futa Toro tana can cikin ƙasar Senegal. Wasu duwatsu ne da gulbi wanda ake kira Futa Toro. To a nan waɗannan jinsi na Fillani da ake ce ma Torankawa, to daga can suka samu asali. To wajajen shekara 300 kamin haihuwar Mujaddadi Dan Fodiyo, kakannin kakanni ne a ƙarƙashin jagorancin Musa Jakolo suka yi hijira daga wa'ancan wuraren, daga can Senegal ɗin, suka zo ƙasa Hausa. To suna tafiya suna kiwon shanu, kuma suna tafiya suna ƙara ma ilimi, saboda wa'ancan al'umma ne masana ilimin addinin Musulunci da daɗewa. To wannan abu ya ba su dama suna ta tahowa, suna ta tahowa har suka iso ƙasa Hausa. A wannan lokacin sun samu akwai jinsuna da dama na Fillani, akwai Sullubawa, akwai Yallaɓawa, akwai dai jinsuna da dama na Fillani. Amma su wa'annan Turankawa a ƙarƙashin Musa Jakolo suka yi hijira daga can Senegal ɗin, suka taho nan ƙasa Hausa, suka zauna wani wuri da ake kira Maratta. Sun ɗan yi zama wurare-wurare kamin ƙarshe su zauna a wani wuri da ake ce ma Maratta. Maratta a halin yanzu tana cikin Jamhuriyar Nijar, a cikin gundumar Madawa a Jamhuriyar Nijar. To da suka zauna nan, wannan lokacin ba a riga aka haihi su Ɗan Fodiyo ba. To wannan family ko kuma in ce wannan al'umma ta wannan jinsin Fulani sanannu ne ƙwarai da gaske game da sha'anin ilimi na addinin Musulunci. To sun watsu a wayannan ruggage na ƙasar Nijar har wani lokaci. To bayan kamar shekara 200 zuwa 3, to sai aka haifi shi a Muhammadu Fodiyo. To Muhammadu Fodiyo nan shi ma kan shi da ya girma yana cikin al'umma, ya tashi cikin ilimi. Saboda haka da su da wayannan iyalan da a tare da su, za ka isko cewa mutane ne masana waɗanda sun ka san addinin Musulunci da daɗewa. To a lokacin da aka haifi Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo a wajajen 1754 na miladiya, a miladiya Annabi Isa alaihi salamu, to a nan Maratta an haife shi, da kuma da shi da ma wasu daga cikin 'yan uwa ne. To daga nan yana ɗan yaro, su wa'annan iyalin na Muhammadu Fodiyo, don shi Muhammadu Fodiyo abin da Fillani ke ce ma Fodiyo, wato masani, masanin furu'a, masanin shari'a Musulunci. To a wannan lakabin aka yi mai Muhammadu Fodiyo, saboda ga wannan rugagen da suke zamne, wato masani ne na furu'a, masani ne na shari'a, shi na sa aka ce mai Fodiyo. Fodiyo shi kuma Bahaushe da yake cikin ƙasa Hausa ne, to suka mai da abin da ya Fodiyo. A taƙaice da wani shi Muhammadu Fodiyo ya taso da shi da iyalansa har suka zo a wani wuri da ake ce ma Ɗagel. A halin yanzu ita Ɗagel tana cikin gundumar Cimola a cikin ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa, a kamar kilomita 3 ko 4 daga garin Cimola. To a nan suka zauna a wannan lokutan, sannan mutane ba su da yawa. To ita Ɗagel ita kanta wuri ne sananne na masana, almajirai da yawa da mallamai da yawa suka yi mazamna a wannan wurin a cikin ƙasar Hausa.
Sukan yi zango.
Eh, suka yi zango da suka zauna nan, ta zama kamar mazamnarsu, kuma an san.
Mazamna ce ta mallamai, kamar abin da ake ce ma the Ulama of Degel. Akwai wani marubucin tarihi wanda ya yi referring ɗinsu ko kuma ya kira su a Ulama of Degel. To, a wannan lokacin shi Mujaddidi Dan Fodiyo yana ɗan yaro, da shi da 'yan uwa ne aka zo da shi. Muhammadu Fodiyo ya zauna nan, shi kuma da yake mallami ne, kaga ya sadu da sauran mallamai 'yan uwa ne. A wannan lokacin ƙasa Hausa ce, wannan Degel tana cikin ƙasar Gobir. Ita kuma Gobir, kowa ya san tarihin Gobir, wato wata makekiyar daula ce an ka yi ta Gobirawa, waɗanda suke sun daɗe suna mulki a cikin ƙasar Hausa. Suna ɗaya daga cikin ƙasashe bakwai waɗanda masana tarihi sun ka kira ƙasar Hausa. Ita Gobir tana ciki. To, ita wannan Degel ɗin tana cikin ƙasar Gobir a wannan lokacin. To, da aka yi haka nan, shi Mujaddidi Dan Fodiyo ya tashi yana ɗan yaro, ya soma karatu na addinin Musulunci ga uwaye ne, ga mahaifi ne Muhammadu Fodiyo da kuma ita mahaifiyar shi wadda ake kira Ruƙayyatu. To, daga nan ya yi ta karatu gare su har ya soma hita waje wajajen manya-manyan mallamai waɗanda ainihin sukan zo Degel, waɗansu kuma sukan zo Degel ziyara, tunda mazamna ce ta mallamai, mazamna ce ta masana, kamar yadda 'Yandoto ta zama a cikin ƙasar Katsina, wanda yake a kusan ƙarƙashin masarautar Mali. An san tarihin 'Yandoto, wuri ne gungu ne haka na mallamai. To, ita ma Degel haka ta yi zama.
Wato 'Yandoto ga ta Tsafe.
'Yandoto ta Tsafe, amma kamin a wace lokacin jihadin Dan Fodiyo, ba a jitu ba tsakanin mallaman 'Yandoto da shi Dan Fodiyo, to sai aka wace wa'annan mallaman saboda ba su goyi bayan jihadi ba. To, daga nan shi Shehu Usman Dan Fodiyo ya tashi yana karatu ga 'yan uwa ne da kuma wa'yansu daga cikin manya-manyan mallaman da annan Degel da kuma wa'yansu daga cikin mallaman da ka ziyarar Degel. Masana daga cikinsu su ne kamar Muhammadu Bindiwi, wanda yake ya ta'allaka al'amari, shi Dan Fodiyo ya ta'allaka al'amari ne ƙwarai da gaske ga Muhammadu Bindiwi da kuma Jibrilun Dan Umar. Akwai wani babban malami wanda ya ainihin ɗabi'a Muhammadu, ɗabi'a shi Shehu Usman Dan Fodiyo da halaye ne da kuma abubuwa ne na ƙin bid'a. To, duk ya samo su ne daga Jibrilu Dan Umar. Shi Jibrilu Dan Umar Ba'azbine ne. Eh, Ba'azbine ne wanda ya taso daga Agadas. Daga Agadas ya taso ya taho nan wajajen Degel ɗin shina koyar da karatu. To, har ma akwai lokacin da Muhammadu shi Shehu Usman Dan Fodiyo da shi da ɗan uwa ne Mallam Abdullahi suka ziyarci ainihin Jibrilu Dan Umar a can Agadas, can garin su, can cikin ainihin Azbinawa. Don kowa ya san Agadas, ita ma wani tarihi ne mai tsawo wanda yake ita ma tana da alaƙa ƙwarai da gaske da sha'anin addinin Musulunci. To, shi wannan Jibril Dan Umar gaskiya ya yi rubuce-rubuce da dama, sannan kuma ya abin gangan Dan Fodiyo ya zama kamar halaye ne da ɗabi'u ne na karatu da kuma son karatu da ƙin bid'a. To, duk ya gade su ne ga shi wanga malami na shi Jibril Umar. Ya yi karatu ƙwarai da gaske ga irin su Muhammadu Raji, irin su Muhammadu Bindiwi da su Mallam Bawa Bazanfari da dai sauran manya-manyan mallaman da ke Degel da kuma ƙasar Hausa a wannan lokacin. To, daga nan shi Mujaddidi Dan Fodiyo da shi da ɗan uwa ne da yake sun samu karatu kusan isasshe wanda zai sa su fara hita waje suna wa'azi. To, a wajajen yana da wajen shekara 20 da wasu abubuwa, to sai ya soma fita yana tafiya a ƙasar Zamfara da ƙasar Kabi. Ya fara da ƙasar Zamfara, sorry, ya fara da ƙasar Kabi a wani da ake ce ma Ilo. Ilo tana can a Kuwara. Kana jin wani mai waƙe ya ce ya je Kuwara ya dawo. To, a wannan wurin ne ya tafi wurin neman jama'a, neman jama'a su fahimci addini. Kuma a wannan lokacin ne ya fara ainihin rubuce-rubuce a cikin ƙasar Hausa waɗanda za su ba shi dama ga gagarumin abubuwan da a tafi gare shi nan gaba. Ya fahimci cewa manya-manyan abubuwan da a cikin ƙasar Hausa Su ne bid'o'i da bori da tsahi da gama addini Musulunci da surkulle. Waɗannan su ne manya-manyan abubuwan da ƙasar Hausa take, yanayin ƙasar Hausa a wannan lokacin. Sannan ya fahimci cewa malamai, ko ga wannan lokacin akwai malaman addinin Musulunci, amma malamai ba su da daraja, malamai ba su da girma, malamai ba su da wani tasiri ga ainihin sarakuna. Saboda wannan lokacin sarakuna su ne ke yin mulkin malaka'u, abin da ake ce mulkin malaka'u. Ana mulki da zalunci, ana mulki da ƙwace, ana mulki da rashin adalci, ana kuma mulki da rashin ilimi da kuma rashin bin shari'a. To duka waɗannan suka tattaru, shi Mujaddadi Ɗan Fodiyo ga wannan lokacin ya yi rubuce-rubuce da dama, irin su Bayanin Wujubil Hijrati, irin su Bayanil Bidi'i, irin su Nurul Albabi. To duk ga wannan lokacin ne ya fara rubuta su a matsayin rubutu zuwa ga talakawa, yana kira gare su domin me? Domin su zo su yi addini wadda Allah da Annabi ne sun kace. To wannan ya ba shi dama, kamar yadda na ce, ya ziyarci wurare irin su Ilo a cikin ƙasar Kabi a wancan lokacin, Kuwara kenan, don shi gulbin Kuwara a wannan wurin yake. Hamma a cikin wani littafi ne shi Mallam Abdullahi Gwandu wanda ake ce mata Tazyinul Waraqat ya faɗi, ya ambaci ga lokacin da sun ka tahi a Kuwara wurin kira ga addinin Musulunci, har wani a wannan lokacin jiragen ruwa ma ba su da yawa, har wani mai gora, wani mai gora mai su ya yi musu hito, ya hishe su daga wagga ganga ya kai su waccan ganga. Ya ambaci wa'annan abubuwa a cikin littafi ne a Tazyinul Waraqat. To duka wa'annan sun ba Mujaddadi Ɗan Fodiyo dama ya yi hici ƙwarai da gaske. Daga nan Ilo, ƙasar Kwara, kuma ya dawo ya tafi ƙasar Zamfara. Ita ƙasar Zamfaran nan a wani sashi nata da har wannan lokacin shina ƙarƙashin mulkin Gobir. To ya je wani wuri da ake ce ma Hwaro. Hwaro yanzu tana cikin ƙasar Maradun a cikin jihar Zamfara. A nan ya zauna kuma ya ci gaba da kira na addinin Musulunci, ya ci gaba da faɗa ma jama'a wadda aka yin addinin Musulunci da yawa. To wannan abin ya ba da dama ƙwarai da gaske har ya zan sananne ƙasar Hausa. Aka ce ai ga wani bahillaci can ya cira a ƙasar Hausa, a ƙasar Gobir, kuma yana kira mutane zuwa ga addinin Musulunci. To wannan obviously kaga ba zai yi ma sarakunan Gobir daɗi ba. To a wannan lokacin, lokacin Bawa Jangwarzo ne, a wani babban basarake a ƙarƙashin daular Gobir, wanda ya giɗaɗa ainihin daula ta Gobir, kuma mutum ne mai son yaƙi. Ya yi yaƙe-yaƙe da dama da irin su Katsina, da irin su Kano, da irin su Nufe. Kai, lokacin Gobir ta kai har Ilori, ƙasar Yarbawa, da mulkinta. To a wannan lokacin mashahurin basarake ne. To Bawa Jangwarzo suna wani gari da ake ce ma Magami. Magami tana nan dab da ita Hwaro inda Shehu Usman Dan Fodiyo yake. To sai ya gayyaci Mujaddadi Dan Fodiyo domin ya zo ya sadu da shi, don da ya ji labari ne. To ya zo ya yi mai kyauta. Ga wadda malaman tarihi suka rubuta, ya ba shi miskali na zinari 500, ya ba da tufafi, ya ba da azurfa, ya ba da dai kyaututtuka da dama.
Ya ba Shehu.
Ya ba Shehu Usman Dan Fodiyo tare da wasu malamai. Su kan wasu malamai sun ka amshi kyautarsu, amma shi Mujaddidi Shehu Dan Fodiyo ya ce, "A'a, ni ba zan karɓi dukiyarka ba, kuma ba zan karɓi kyautarka ba, amma ina son ka yi mini abubuwa guda biyar." To shi Allah cikin iko ne, cikin hukunci ne, shi ya kaddaro da haka, saboda ga wannan lokacin shi Shehu Usman Dan Fodiyo ya hito ne ya yi wannan jihadi saboda Allah. Don kaga in ba da saboda Allah an ka hito a yi wannan jihadi ba, kaga da ya karɓi dukiya ta ya kwanci ne. To sai ya ƙi karɓar dukiyar Bawa Jangwarzo. A wannan lokacin ya umarci, ya kuma roƙi Bawa da ya yi mai abubuwa guda biyar. Wannan ya faru kamar shekaru 4 ko shekaru 5 kafin hijira ta Mujaddidi Dan Fodiyo. To a nan waɗannan abubuwa guda biyar sun ƙumshi, kamar ya ce na farko, a bari A bar shi dama ya shiga duk cikin ƙasar Sarkin Gobir Bawa domin ya yi wa'azi. Na biyu, a bari duk wanda zai shigo shi biyo Shehu Usmanu Dan Fodiyo shi yi karatu inda shike ko kuma shi ji wa'azi ne, to a bar shi shi taho.
A ba mutane dama.
A ba mutane dama. Na uku, Bawa Jangwarzo shi yadda, don ga wannan lokaci alama ta waɗanda an musulmai shine rawani, mata kuma lullubi. To duk wanda ke sa rawani a bar shi shi sa rawani, shi kuma wanda ke sa lullubi, mata su a ba su su yi lullubi. Na uku, ko kuma in ce na huɗu, ga wannan lokacin tunda ana mulkin mulukiya ne na sarakuna, ana azama talakawa haraji mai tsanani, musamman Hillani ana aza musu jangali mai tsanani. Ba ma Hillani kaɗai ba, har da su Hausawan su ma ana aza musu haraji mai tsanani inda talakawa ne. To Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi kira ga Bawa na cewa shi janye wanga a haraji mai tsanani. Sannan na biyar, duk wanda yake prisoner ne, ko kuma in ce an riga an kama shi a sanadiyar siyasa ko kuma a sanadiyar sarauta, don a wannan lokaci shi Dan Fodiyo yana sane akwai sarkin Gobir, sarkin Zamfara Abarshi, wanda yake yana cikin gidan yarin sarkin Gobir. An riga an ci Zamfara, ita Gobir ta riga ta ci Zamfara, kuma har ta kama sarkin Zamfara Abarshi ta riƙe. To yana ɗaya daga cikin sharuɗan da Ɗan Fodiyo ya roƙi Bawa Jangwarzo cewa duk ire-iren waɗanda an kama da ire-iren bayi waɗanda an kama kawai ba bisa shari'a ba, a zo kawai ga gari a yi raiding, ko kuma in ce a kame ko a yi a samami, a kame, a mai da mutane bayi, a ta yi a ruhe su, wasu abotar da su. To duk ire-iren waɗannan Bawa ya sake su. To kaji abubuwa guda biyar da Ɗan Fodiyo ya roƙi Bawa. Kuma duka waɗannan abubuwa guda biyar, abin mamaki, Bawa Jangwarzo ya yadda mu Shehu Usmanu Dan Fodiyo su. To yadda mai da ya yi na waɗannan abubuwa, kamar yadda malaman tarihi ke rubutawa, sun ce yana ɗaya daga cikin abin da ya ba da dama ga Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya shiga ƙasa Hausa gaba ɗaya ko ina ya yi wa'azi, kuma jama'a sun ka bi shi. To bayan ɗan lokaci kaɗan, a waɗanda suka gadi Bawa akwai Yakuba, akwai Nafata, sannan akwai Yunfa. Waɗannan duk ɗiyan Bawa ne. To da suka gade shi, to an kai ga lokacin da sai sun katar da wanga wali.
Cikinsu waye tayar, Yunfa ko?
A'a, ai kamin Yunfa ya hau akwai an yi sarkin Gobir Bawa. Ina ganin bai daɗe yana sarauta ba, da shi da sarkin Gobir Nafata. Amma dai Yunfa shine sananne wanda yake a wannan lokacin ne ya yi decree, abin da ake ce ma kamar dokoki a ƙasa ta yi na cewa Ɗan Fodiyo kada wanda ya koma zuwa inda Ɗan Fodiyo a Ɗagel, kuma duk wanda ya riga ya tafi inda Ɗan Fodiyo dama ya riga ya tafi, ba sai ya dawo ba. Akwai dai abubuwa da yawa na sarauta waɗanda an ka kawo a lokacin Yunfa. To a wannan lokacin ne abubuwa sai sun ka fara samun matsala tsakanin Gobirawa da kuma ainihin jama'ar Mujaddidi Shehu Usman Dan Fodiyo. To kaji yadda abin ya faru.
To wane ne Abungulu kenan?
A to ai Abungulu ba a riga an ka kai can ba ma. Don shi Abungulu, tun da kayi wannan tambaya, Abungulu kamar yadda malaman tarihi sun ka ambace shi, wato shine sarkin Azbinawa. A lokacin da Ɗan Fodiyo ya riga ya an yi mai bai'a, ya yi hijira daga shi da jama'a ce daga Ɗagel zuwa Gudu. Sannan daga Gudu ɗin kuma aka yi yaƙin tafkin Kwato. Daga baya aka zo aka yi yaƙin Birnin Kabi, aka ci Birnin Kabi. Daga baya dai da ƙasa ta fara buɗuwa, to sai jama'a Azbinawa da Gobirawa da Kabawa da ma wasu daga cikin Zamfarawa sai suka yi abin da ake ce ma combined forces. Sai suka haɗu.
Haɗin gwiwa.
Haɗin gwiwa domin su yaƙi Ɗan Fodiyo a wani gari da ake ce ma Alwasa. Alwasa tana dab da garin Argungu a halin yanzu. Bayan an riga an wace Kabawa daga Birnin Kabi, suka je suka kafa garin Argungu. To garin Argungu ne ta zama masarautarsu. To kuma amma duk da haka nan.
Ka san dole a samu jayayya ta sarauta, saboda su Kabawa sun daɗe suna wannan jayayya da bayan cin Birnin Kebbi da aka yi. To suka yi inviting, ko kuma in ce suka gayyato ainihin Azbinawa, tunda da su Azbinawan nan da Kabawan da Gobirawan da sauransu duk sun zama makiya ko kuma sun zama 'yan adawa ga ainihin kiran Mujaddidi Dan Fodiyo ka yi. To saboda haka suka yi combined forces, suka zo a nan da aka ce ma Alwasa, suka yaƙi Mujaddidi Dan Fodiyo. Kuma gaskiya Allah ya ba su nasara bisa ga Dan Fodiyo ga wannan lokacin. Shi ake ce ma yaƙin Alwasa, inda Mujaddidi Dan Fodiyo suka rasa ainihin mayaƙa da dama. Daga cikinsu ma akwai waɗanda an makaranta Alƙur'ani da yawa waɗanda suka rasa rayuwarsu a wannan yaƙi din. To wannan shine shi Abungulu shine sarkin Azbinawa, kuma shine ya jagoranci wannan yaƙin, ya jagoranci waɗanda sarakunan suka yi wannan yaƙi.
To yanzu in muka koma baya kaɗan, malam, muna iya cewa shi Shehu ba shi ya soma shinhiɗa jihadin ba, ko a'a, tsokana ta yi aka yi?
Ai in ka dibi kamar yadda na ce maka, in ka bi abin yadda yake, na farko dai Bawa Jangwarzo ya ba Ɗan Fodiyo izini domin ya yi wa, kuma mutane sun taho daga cikin ƙasa Hausa ma da kewaye, daga nan har Adamawa, daga nan har Gombe, Bauchi da ko ina an samu labarin Mujaddadi Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Saboda haka waɗannan shugabanni sai suka baro ƙasaisansu suka taho inda Dan Fodiyo a nan Ɗagel, suka zamna tare da shi. Wasu daga su ma aka yi hijira daga Ɗagel ɗin zuwa Gudu. Wasu kuma a'a, sai bayan hijira sun ka samu labari ne sun ka taho sun ka isko shi. To an kai ga lokacin da shi sarkin Gobir Yunfa yana ganin haske na Mujaddadi Dan Fodiyo ya bayyana ƙwarai da gaske, sannan kuma babu basarake wanda zai yadda da ana kamar an mai mutane daga ko'ina suna tahowa. Saboda haka wannan authorities na Gobir, ko kuma in ce hukumomi na ƙasar Gobir, kaga ba za su yadda da wannan ba. To daga nan sai suka soma ainihin kamar attacking ɗin wasu daga cikin almajiran Mujaddidi Shehu Dan Fodiyo. Misali, Abdulsalami Bagin Bane, shi an ka fara attacking, ko kuma shi an ka fara kai hari, an ka ƙwace dukiya te, an ka hana mai jama'a, an ka ɗarme wasu daga cikin jama'a te. To wa'annan abubuwa suna nan suna ruruwa, suna nan suna ruruwa. To daga nan shi Mujaddidi Dan Fodiyo sai umarci mutane ne da su zama on defense, abinda ake ce kariya, su yi tanadin makamai domin su yi kariya ga kansu da iyalansu da kuma addininsu. To wannan shine an musabbabin yin haka, shine sa musabbabin ma an kai hijira. Yin hijiran ma kuma ita kuma da aka je can sai aka nada, aka yi mace Mujaddidi bai'a a bisa ga Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi mai bai'a a garin Gudu. Gudu yanzu tana cikin ƙaramar hukumar mulki ta Tangaza a cikin jihar Sokoto. To a nan aka yi mai bai'a, aka yi mai Amirul Muminina. Wanda ya fara mai bai'a shine kane ne Mallam Abdullahi, sai ɗane Muhammadu Bello, sai kuma ainihin babban aboki ne, amini ne, Umaru Mu'alkamu. Sannan daga baya sauran mutane guda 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 da almajirai sai sun kai mai bai'a. Abin sun ka lura da shi, suna cikin abin da ake ce ma barazana ta yaƙi da Gobirawa, ashe dole su yi shugaba. Shi kuma addinin Musulunci bai tahiya sai da shugabanci. Saboda haka sai suka taru suka yi mashi Dan Fodiyo bai'a domin mi? Domin ya shugabance su ga al'amarinsu.